Assalamu alaikum jama'a masu kallo. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Sunana Abba Gaye. Yau zan nuna muku yadda za ka dinga ɓoye bidiyo ko audio ko hoto, duk za ka iya ɓoyewa a cikin wayarka ba tare da wani ya gani ba. Ko da wani ya anshi wayanka, ka cire mashi password ɗin da ka sa na security wayanka. Ko me zai yi a cikin wayan, zai yi dukkanin abin da zai yi a cikin wayar. Amma wannan abin da ka ɓoye a cikin application ɗin, ba wanda ya isa ya gani, sai dai kai da ka ɓoye, kai ka san password ɗin da ka sa, kai ne za ka iya ka shiga application ɗin ka yi duk abin da za ka yi a cikin application ɗin. Amma wani ba zai iya shiga cikin application ɗin ba, ko da ya shiga zai ce ya sa password, kuma bai san password ɗin da ka sa ba, kai ne ka san password ɗin da ka sa. Kai kaɗai za ka iya ka shiga cikin application ɗin. Hoto, bidiyo, audio duk za ka iya ajiyewa, za ka iya ka ɓoye a cikin application ɗin. Dukkanin wani abun da mutum zai yi a cikin wayarka, ko da ya ansa, ba zai ga wannan abun da ka ɓoye ɗin ba. To idan kana son ka ga yadda ake ɓoyewa ɗin, in ka biyo ni sannu a hankali a cikin wannan bidiyon, zan nuna maka yadda ake ɓoyewa da yadda ake sa password, yanda ba wani wanda zai iya ya ga abin da ka ɓoye a cikin application ɗin. Dan Allah idan kai farkon shigowa wannan channel ɗin ne, ka danna subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawa, yanda da zarar na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ni ne naku Abba Gaye. Kamar yanzu ka shiga cikin wayarka haka, za ka shiga cikin Play Store ka sauke wannan application ɗin. Ka gan shi nan, ka ga sunan shi. To idan ka shiga cikin Play Store ka sauke shi a cikin wayarka, sai ka shige shi kamar haka. Kafin ka shiga cikin application ɗin da zai buƙaci ka sa password ɗin da kake so ka dinga amfani da shi. Amma yanzu ba zai yiwu in nuna maka yadda za ka dinga ɗauko, yadda za ka dinga ajiye hoto ko bidiyo ko audio a cikin application ɗin ba. Sabida yanzu ina shiga, recording ɗin ba zai nuna hoton abin da yake ciki ba. Bari in gwada shiga a gani. Ka ga yanzu waƴannan hotuna ne a ciki. To amma ba zai nuna ba, ka ga yayi duhu.